Jama'a barkanmu da safiya, ga labaran daga sashen Hausa na TCR. Farko muhimman kanunsu. Iran da Saudiya za su haɗa kai don inganta tsaro. Shugaba Tinubu ya isa Saudiya don halartar taron sasanta rikicin Gabas ta Tsakiya. 'Yan sanda sun gargaɗi Amotekun da su ƙauracewa aikin zaɓen jihar Ondo. Ga labaran bi da bi tare da Salmanu Isa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta gargaɗi ƙungiyar sa-kai ta Amotekun da su ƙauracewa aikin zaɓen jihar Ondo. Sufeta Janar ɗin 'yan sandan Kayode Egbetokun ne ya ba da umarnin tare da tura dubban jami'an 'yan sanda don aikin ba da tsaro da tabbatar da doka da oda yayin zaɓen jihar Ondo da ke tafe. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya isa ƙasar Saudiyya don halartar taron sasanta rikicin Gabas ta Tsakiya, inda za a gudanar da taron ƙarƙashin ƙasashen ƙungiyar Musulmai don lalubo hanyoyin sasanta rikicin Gabas ta Tsakiya. Sarki Salman ne ya yi gayyatar, kuma cikin tawagar Shugaba Bola Tinubun akwai ministan harkokin waje na Najeriya Yusuf Tuggar, da kuma mai ba da shawara wa shugaban ƙasa kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, da ministan yaɗa labarai Idris Muhammad, sai kuma shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasa Muhammad Muhammad. Wata sanarwa ɗauke da sa hannun kakakin Shugaba Tinubu Bayo Onanuga ta ce Shugaba Tinubun zai gabatar da jawabi yayin taron. Sabon ƙaramin ministan gidaje da raya birane Yusuf Ata ya sha alwashin ƙwato wa jam'iyyarsa ta APC jihar Kano a zaɓen shekarar 2027. Ya bayyana takaicinsa kan yadda APC ta rasa jihar Kano mai matuƙar muhimmanci a siyasar Najeriya, inda kuma ya sha alwashin aiki tuƙuru don dawo da nasarar tare da tabbatar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu ruwan ƙuri'u da kuma jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027. Iran da Saudiyya za su haɗa kai don inganta tsaro. Babban hafsan sojin Saudiyya Fayyad Al-Ruwaili ne ya shirya kai ziyarar tattauna batutuwan da suka shafi tsaro a ƙasar Iran. Ƙasashen Musulman biyu ba sa ga maciji da juna, kuma sun kasance manyan abokan gaba a Gabas ta Tsakiya. Saudi Arabia na bin tafarkin Sunna, yayin da ita kuma takwararta Iran ke kan mazhabar Shi'a. Akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Amurka da ƙasashen Yamma da ita Saudiyyar, inda kuma Iran a nata ɓangaren ta yi ƙaurin suna wajen sukan lamarin ƙasashen Yamma. Dukkanin ƙasashen biyun na da ƙarfin tattalin arziki, kuma tattaunawar tasu da ba a saba ganin irinta ba za ta duba hanyoyin inganta tsaro musamman a yankin tekun Fasha. A ɓangaren wasanni kuwa, Katsina United ta ɗebi kashinta a hannu yayin fafatawarta da Ikorodu City a gasar Firimiyar Najeriya. An tashi 2-1 ne a wasan, yayin da Kwara United kuwa ta zura ƙwallo ɗaya mai ban haushi a ragar Nasarawa United. Ita ma El Kanemi Warriors rashin sa'a ta yi da ci 3-0 a hannun Shooting Stars, inda Plateau United da Enugu Rangers suka yi kunnen doki. A gasar Firimiyar Ingila kuwa, Manchester United na ci gaba da farfadowa, inda a yau ma ta lallasa Leicester City da ci 3-0. Kyaftin ɗin United Bruno Fernandes ne ya ci har ƙwallaye biyu, sai kuma matashin ɗan wasan nan Alejandro Garnacho ya ci ƙwallo ɗaya. Ita kuwa Tottenham Hotspur rashin sa'a ta yi a gida, inda Ipswich Town ta lallasa ta da ci 2-1. Inda a gefe guda kuma ƙarfi ya zo ɗaya tsakanin Chelsea da Arsenal a wasan da aka kece raini a Stamford Bridge da ci 1-1. To labaran kenan.